'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wasu application guda uku wanda suke da matuƙar amfani. Amfanin wayannan application shine za su dinga baka dama kana iya karanta littattafai kamar aƙalla wanda za ka iya da karantawa sai ka kai tsawon kwana 30 ko sati 2 kafin ka iya karanta littafin, saboda yana da tsayi kamar wani mai shafi 500 ne ko 1000. To wayannan application ɗin guda uku da yau zan nuna muku, insha Allah za su iya karanta ma littattafan nan masu mugun tsayi a minti 15. Kuma kana da hanya biyu, ko dai ka iya karantawa kai tsaye ta hanyar karantawa wanda aka yi ma summarizing ɗin littattafan, wanda ba za ka wuce tsawon minti 15 zuwa minti 10 ka gama karanta littafin ba. Ko kuma hanya na biyu, idan kana ma aiki baka da damar da za ka zauna ka karanta, wannan application dukansu za su iya karanta, za ka iya danna audio ɗinsu, ma'ana a dinga karanta ma littafin. So wannan littattafan, wannan application ɗin suna ɗauke da duka wani nau'in littafi na abubuwa ɓangarori da dama na rayuwa. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba zan ƙoƙari mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan, idan wannan shine bidiyon ka na farko a channel ɗina, ka daure ka danna min alamar subscribe, kai liking ɗin bidiyon, sannan ka share domin 'yan uwa su masu amfana. Na gode sosai, kai tsaye mu shiga cikin bidiyon namu. Application na farko shine gashi kamar haka, mai suna Blinkist. Shi wannan Blinkist app ɗin, ma'ana a cikinsa idan ka shiga, farko za ka yi rijista. Idan ka yi rijista ka yi komai, ka sa email ɗinka, za su dinga baka kyautar littafi guda ɗaya kullum wanda za ka iya saurara sa. Majority littattafan da suke bayarwa za ka ga ko dai na ilimin kasuwanci ko na ilimin kula da lafiyarka ne ko kuma na fasahohi na rayuwa. Littattafan da suke bayarwa kullum dai suna da matuƙar amfani kuma suna da matuƙar kyau. Kuma abin jin daɗin za su karanta ma shi a kyauta ba tare da ka biya ko cika ba. So wannan shine application na farko wanda yake da suna Blinkist. Za ka iya downloading ɗinsa a Google Play Store ko App Store a iPhone. So wannan shine. To kai tsaye za mu tafi application na biyu mai suna Uptime. Uptime yanayin su iri ɗaya da Blinkist. Shi ma suna baka dama ne ka karanta littafi guda ɗaya kullum ba tare da wani ɓata lokaci ba, ma'ana a ƙasa da minti 10 zuwa 15. Sannan shi wannan Blinkist app ɗin da Uptime duka kusan iri ɗaya ne, komai da komai abin da yake cikinsu. Bambancin kawai littafin da za ka samu a Blinkist app a yau ba shi ne za ka samu a Uptime ba. So sai application na ƙarshe mai suna Bonds. Duka wa'innan application ɗin guda ukun za ka iya downloading ɗinsu da ka rubuta sunansu a App Store ko Google Play Store. Shi Bonds app amfaninsa shine suna koyar da kai ilimi ne na entrepreneur, na kasuwanci, yadda za ka ƙirƙiri kamfani ba tare da kana da kuɗi ba ta hanyar dabaru, ko yadda za ka dinga kasuwanci ta hanyar online wanda ba tare da ka sa ko cikakka ba, kana zaune daga kai sai wayarka ko kwamfutarka, za ka sai kaya a intanet su nuna ma yadda za ka yi ka nemi kwastoma ka siyar da shi ka ci riba ba tare da ka je ko'ina ba. So wannan shine Bonds app, yana da matuƙar amfani. Duk wani wanda yake so ya fara kasuwanci musamman na zamani na intanet na online wanda yake baya buƙatar ya kashe kuɗi wajen a koya mar, so wannan Bonds app ɗin zai taimaka ma sosai wajen ka iya kasuwanci da kuma yadda zama idan kasuwancin ka ya haɓaka yadda za ka tafi da ma'aikatanka da sauransu. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu a bidiyo.